Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi. To kamar yadda kuka sani, mun ɗauki lokaci ba tare da mun yi wannan class ɗin ba. So yau abin da zan nuna mana shine ga masu amfani da exclusive card, a hanyar da za mu bi cinye wannan exclusive ɗin shine kamar yadda kuka sani, a baya na ba da ainihin yanda ake amfani da, misali, ake amfani da Skrill. Na turo yanda ake rijista da ita da komai da wasu abubuwa. Sannan na turo da link da za ka yi registration na Paybis. So abin da za ka yi yanzu kawai ba wani abu bane. In dai kana da exclusive ɗinka, ka yi loading Skrill ɗinka, ka saka mata kuɗi, shine kawai za ka je ka buɗe ainihin Paybis ɗinka, ka buɗe shi. Misali, gashi nan, ko nawa ka saka za ka iya amfani da ita. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake cinye limit na Skrill na exclusive card. To za ka zo ka buɗe shi. Gashi na buɗe Paybis misali. Na buɗe Paybis misali, ba wannan zan bane. Ina da app ɗin shi misali. Yana loading. Yauwa, so gashi nan yanda kuke gani, wannan shine Paybis. In kuka kula, misali, na riga na yi login. Zan zo na danna login misali, na shigar da komai da komai nawa, na shigar da details ɗina. Ok, so zan tsayar da bidiyo na shigar da details ɗina saboda tsaro. Zan yi login kenan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na shiga kuma ya buɗe mun komai da komai. So wannan ɗan biyu ne na shiga ba ɗaya. Wannan exchanger tana da abubuwa kala kala. A nan da kuke gani is very important. Wannan Bitcoin calculator kenan, wannan Ethereum calculator, wannan Litecoin calculator, wannan XRP calculator, Bitcoin Cash calculator, Stellar Lumens, Stellar calculator, Binance calculator, gashi nan Binance Coins kenan. Sannan muna da Dogecoin calculator, muna da kuma muna da Tron calculator, muna da XRP calculator. Sannan ga price, wannan ga prices: Bitcoin price, Ethereum, Litecoin, XRP, Bitcoin Cash, Stellar da wai duk wanne zaka duba ka ga price ɗinsa. So abin da zaka fara yi shine kada ka fara yin komai a matsayin mu na cikin wannan VIP group ɗin. Kada ka fara yin komai. Wannan sirri ne nake gaya mana kuma shine class ɗin mu ne yau. Kada ka fara yin komai ba tare da ka je ka ɗan yi calculating ka ga nawa ne abin da zaka samu ba. To mu ɗauka cewa ni zan danna wannan Bitcoin calculator ɗin, sai na danna shi. Gashi nan one Bitcoin, ina so in san Bitcoin guda ɗaya nawa ne zai kama a matsayin kuɗi na Najeriya. Sai na zo na danna NGN misali. NGN gashi nan na saka. Sai in zanna in gani yanzu a wannan platform ɗin wa 0.003 Bitcoin, kun ga shine zai bani 74,000. So kaga idan dai ina so in si, to let's say a ce ina so na sai Bitcoin ne na 74,000, to automatically na riga na san me zan samu a nan. Gashi nan abin da zai bani. Haka idan ina so na sayi USDT misali, zan iya cewa one, yana loading, zan iya cewa one, zan iya zuwa in canja nan gurin ɗin kamar yadda kuke gani. Zan zo nan gurin, misali zan zo nan gurin in danna, sai na zo na danna USDT, tunda shine mafi yawanci abin da muka fi amfani da shi. So gashi nan na riga na danna. So abin da kawai zan zo ne, zan zo nan gurin sai na danna 1 USDT is equals to 410. So kun ga a inda za ni zan siya, abin da za a siyar min kenan. 1 USDT is equals to what? 410. 1 USDT. So mu sani cewa if you are a buyer, 1 USDT is equals to 410. So amma ga wani note da aka rubuta ma a nan, ga note nan da suka baka, ka kula, mu kula da wannan note ɗin da aka bamu. Me suka ce? Mu karanta to tare. Exchange rate recalculated using USD Tether. To gashi abin da suka gaya ma, rate ɗin za a yi recalculating ɗinsa ta hanyar amfani da USD Tether price. So wannan shine. A bayan ka zo ka riga ka san a 1 USDT is equals to 410.86, sai mu zo mu ce misali muna so mu siyi misali 50 USDT, okay, 100 USDT. Kun ga guda 100 kenan zai kama 41,086, shine abin da zai kama. So let's say a ce kuma da dollar za mu yi amfani da dollar.
Za mu yi amfani da dollar USD, za mu yi amfani da dollar USD, USD gashi nan. Misali wayannan da kuke gani duk type ne na kuɗaɗe. Wannan ya suke da suna, muna kiran stable coins. Duk gasu nan, kowanne da kake gani, kowanne kuma zaka iya siya ka yi amfani da shi. So yanzu 1 USDT za mu siya. So amma a wannan rate ɗin da za a bamu 1 USDT, 1 USDT da yake 410, shin a rate ɗin dala za a bamu nawa yanda rate ɗin dala yake? To yanzu misali sai aka ce banki na yana siyar min da wannan dalar a 410, sai kawai sai na zo na danna buy, zan sai, ma'ana kenan zan sai 1 USDT. To da me nake so na biya? Gashi nan in nayi spending, amma su gashi kun gani sun ce mun 7681 shine zai bani 1 USDT. So ya aka kuɗin ya ƙaru kenan? Ya aka kuɗin ya ƙaru? Sai in ce mana to ga abin da za mu duba. Mu duba akan Ethereum network yake, ERC20, ERC what? 20, ERC 20, ERC 20. Mu gane to da bambanci da mu dawo nan mu danna mu mayar da shi kan me Tron network. To yanzu za ku ga kuɗin ya ragu, kun ga ya koma 431 har da charges ɗinsu da komai. So idan na siya a nan misali 431, sai na tafi Binance. In dai na je Binance misali, na komo nan, na dawo na danna Binance misali, na shiga, na zo ina so na yi selling a gashi, sai na zo na ce ina so na yi selling NGN za a biya ni. Ina so na yi selling misali, ina so na yi selling a Binance. Na dawo. Kar ku manta dai suna na Auwal Ali Umar, kuma har yanzu muna gaya muku cewa group ɗinmu na wannan VIP group ɗin da ake koyar da arbitrage trading da harkoki dabaru na samun kuɗi a wannan harkar, har yanzu a buɗe yake, yana karɓar 1500 kuɗin registration. So if you are interested, za ka iya tuntuɓar mu akan wannan namba 07063694038. Wannan bonus ne, bonus ne kafin ainihi ya dawo a ainihin kuɗinsa. Sannan a wannan group ɗin akwai signal huɗu zuwa biyar da ake badawa, wanda kawai wannan bonus ne ga wanda ya joining VIP ainihin a group ɗin. Za ka yi joining, sannan kuma kana da access da duk wata tambaya da za ka yi, sannan kuma za ka iya samun dama. Sannan akwai lesson da muke gabatarwa shigan makamancin waɗannan da kuma sauran abubuwa ma makamantan waɗannan da suka shafi harkar wannan crypto da arbitrage trading. So yanzu misali a wannan kenan. So sai na dawo nan kan ainihin P2P trading. Muna so mu san P2P trading. So gashi nan, sai mu tashi daga kan buy sai mu koma sell. To let's say a ce ina da misali, gashi nan a nan kun ga 572 ake siyar da dala, ana siyar da dala. To na komo nan kuma sai gashi nan, nan kuma 491 shine ake siyar da wannan dala idan zan biya da credit card ɗina kenan misali. To sai na zo sai na ce misali zan siya misali, sai na zo na yi limiting wannan, ina so in siya from 20,000. Sai na danna na ce bank transfer na zaɓa, sai na danna next. So gashi nan in zan siya misali, sai na zo na ce misali a nan gurin, sai na zo na danna na ce ina da misali 50, ina da misali na si 50 USD. Kun ga anan 50 USD ya kama 21,969. To wannan shine kuɗin a okay, sorry, ERC 20, ERC 20. Mu kula wajen wannan transfer. Gashi na ya kama 50. A ina yake ne? Ina abun nawa ne? Okay, USDT. Sorry, ni na dan bada matsala, ba haka ya kamata ne ba. USDT under TRC20. Gashi nan 50 ya kama 21,971 a nan kenan. So in na riga na siye shi a nan, sai na koma misali na dawo nan ɗina Binance ɗina, na zo ɓangaren P2P, sai na ce ina so na siyar da 20 USDT, 50 USDT. So kun ga anan kuma ya bani 28,095. So kun gani, sai mu zo mu ce misali calc Calc, mu shigo calculator. Mun riga mun san price ɗin da muke da shi a nan. A nan muna da 21,971, sai mu ce 21,978, sai mu ce minus, sai mu duba mu gani. A nan mun ce 50 USDT nawa zai bamu? Zai bamu 28,095. Sai mu zo mu ce minus 28,095. Kun ga muna da ribar 6,117. Wannan shine abin da za mu samu idan har mun samu damar siyan dala akan wannan price ɗin a can. To still kuma akwai three ways da ake amfani da ita. Zaka sayi wannan coin ɗin kuma ka ƙara tura shi wata exchanger ɗin, ka ƙara siyarwa, ka dawo da shi, sai ka mayar da shi. Za ku ga ribar ta faka, wanda insha Allah a hankali shi ma za mu zo kansa. To wannan ita ce lecture mu a taƙaice. Duk wanda bai gane ba sai ya taɓa ni, yayi bayani. Insha Allahu za mu yi bayani yanda abin yake. So abu na biyu kuma da za mu tafi a kansa shine yanda sai mu ƙara dawowa misali. So wannan shine dai a taƙaice insha Allah. So ina fata jama'a mun fahimci wannan lecture, mun gane inda ta dosa. Sannan kuma ina ƙara gaya mana cewa wanda suke amfani da Skrill za su yi amfani da wannan abubuwan. In kana neman shortcut na ainihin converter ɗinka, gashi, za ka shiga converter. Misali, za ka shigo converter, ka danna ta. Misali, gashi direct kenan, za ka converting duk wani coin da kake nema. Dogecoin misali, ka rubuta Doge, ka rubuta Dogecoin, Dogecoin ɗinka, gashi nan. Misali, kana da 200 Doge, 200 Doge, 20 Doge zai baka $4. 20 Doge, 200 Doge, 222 Doge zai baka $51. So bari mu duba Binance mu gani. Sai mu shigo nan ɓangaren a Binance haka mu gani. Binance, kun gani dai a nan ga abin da ya riga ya sa mana. Ya ce mana 222 Doge shine zai bamu $51. So bari mu koma Binance mu gani. Muka siyi Doge a nan, muna da riba. Sai mu dawo nan a ɓangaren, sai mu zo ɓangaren coin, sai mu duba Doge, mu danna Dogecoin. Misali, ga Doge nan versus USDT. Sai mu danna buy. Muka danna buy, sai mu danna amount in Doge 200 and 200 and nawa? 220, 200 and 220. Kun gani price ɗin su daidai, price ɗin su daidai da can yanda suke siyarwa. Kun gani price ɗin su daidai da can yanda suke siyarwa. So amma in dai muka siya a nan, bayan mun siya a can mun dawo da shi a nan mun siyar, to fa in muka kai shi P2P kuma, in muka kai shi P2P, misali muka kai, let's say a ce to 221 na Doge da muka siya a Nigerian money nawa zai bamu? NGN misali, gashi nan, gashi nan za mu samu 21,132. To sai muka koma kan ainihin P2P, ɓangaren P2P ɗinmu. Misali, bari mu koma, sai muka ce to za mu yi selling. Muna da Doge direct a nan, sai muka ce bari mu selling, bari mu selling. Sai mu zo mu ce za mu selling nawa? Za mu selling nawa? 51. Mun san dai 51 muke da shi. Za mu selling 51 USDT. Sai mu danna mu ce misali yes. Misali, muna neman mai wannan range 20,000 da wannan range 20,000, 20,000 misali. Sai mu danna wannan, mu ce muna so mu siyar da 51 USDT, 51 USDT, kun ga abin da zai bamu 28,600 and YY. A nan kuma ga abin da muka samu, kun ga 21,000. So wannan ita ce dai hanyar da ake bi, jama'a, ake samu. Mu tsaya mu kula, mu mai da hankali akan wannan harkar. Kamar yadda nake gaya maka, kakkai kyashin dan abin da zaka biya. Ba wai ka biya kuɗin wannan experience din bane. Experience din da kake samu da signal, wata signal din ma idan na bada lokaci ɗaya, a lokacin kuɗin da ka biya zaka ninka, ka ninka, ka ninka, ka ninka. To jama'a, ina ba mu shawara, ni na zo ne dan na taimaka muku, ba wai dan na karɓi kuɗin ku ba. A'a, ina yi ne saboda wannan taimako da wasu abubuwa. So sometimes zaka ga yaya mutum zai ji in ya fitar da kuɗi. A'a, ba a samun kuɗi sai da kuɗi. To wannan lokaci ni kawai abin da nake bukata, ka bada lokacin ka kawai. Abin da baka gane baka tambaya. Idan dai na sani zan ma bayani, amma ina gaya muku ne ni abin da nake yi nake dan samu. Ko da ban yi wannan na bude wannan group din ba, a zaune wani lokacin ba na yin abubuwan nan. So waɗanda suke da interest, ina gaya musu kawai su yi. To wannan dai shine. Idan har kana da interest, kana neman kai joining wannan group, na gaya muku dai ga number da za ku tuntuɓa, 07063694038. Kuma har yanzu lakcan mu bata yi nisa ba. Kuma muna ƙara gaya mutane cewa wannan harka ta arbitrage trading is all about calculation. Kawai ka kalkila ka gani. Sannan ba a yi da kuɗi, ba a yi da kuɗi kaɗan. Dole sai kana da kuɗaɗe da yawa a ciki, shine zaka fuskanci wannan ainihin a ribar da zaka samu. So wannan shine lesson ɗinmu na yau a takaice. Insha Allahu nan gaba za mu ƙara yin bayani kuma dangane da ragowar abubuwa. Ku huta lafiya.